Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So wannan update ɗin na masu mining ɗin Marina ne. In dai ka san kana mining ɗin Marina Protocol, to dole ka kalli wannan bidiyo, in ba haka ba, ba za ka zama eligible na airdrop ɗinsu ba. So kafin mu fara wato bayani akan wannan update ɗin, so muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa sabida duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ya gani. Sannan a yi mana liking, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane saboda su samu su yi wannan update ɗin. So da fari, idan ka shigo cikin Marina ɗinka kamar haka, so za ka je ka ɗauko wani application ne da farko dai mai suna, wato za ka ganta wata exchanger ce, BTSE. So wannan exchanger ɗin dole sai ka fara yin downloading ɗinta akan wayarka, ya zama ka installing ɗinta. Za ku ga gata nan, BTSE sunanta. So ka fara sauke ta ma tun tukunna, wato kafin ka fara. So idan ka je ka sauke wannan wato exchanger ɗin a cikin Play Store, sai ka dawo cikin Marina ɗinka kamar haka. So sai ka zo ka shiga wajen profile ɗinka. So dama already mun riga mun yi KYC na farko. So sai mutum ya yi KYC na farko sannan zai zo ya yi wannan. So sai ka zo ka taɓa wajen KYC bayan ka shigo wajen profile ɗin nan. So za ka ga ga wajen KYC ɗin a nan gurin. So sai ka zo ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, za ka ga KYC ɗinka da kai na X da na Telegram. So yanzu waɗannan guda biyun su ne wanda za a yi su, amma HashKey ba ta yi a Najeriya. So sai ka zaɓi ita wannan exchanger ɗin, ga ta nan, BTSE ɗin nan. So wannan exchanger ɗin ita za mu zaɓa. So sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta submit. So ga shi nan mun taɓa wajen submit. So ga shi nan zai shiga ya nuna mana gurin. So ga shi nan da ya kawo ka nan gurin, sai ka ɗanyo scrolling ƙasa, za ka ga wato abin da suke buƙata. So in ka yo ƙasa, za ku ga ga task ɗin nan. Wannan shine mandatory task ɗin da suka ce dole sai mutum ya yi shi. Wanda na farko za ka yi rijista da ita wannan exchanger ɗin da ka ɗauko. Sannan na biyu, za ka je ka ɗauko UID ɗinka da email ɗin da ka yi rijista, za ka zo ka sa musu a cikin wato profile ɗinka wajen KYC ɗinka kenan. So already dama muna da ita wannan exchanger, sai mu taɓa next, sai mu zo mu kwafi wato UID ɗinsu, a referral code ɗinsu. Wannan referral code ɗin da suka baka dole sai ka je ka yi amfani da shi. So sai ka kwafe shi, kar ka je kai da na wani, dole nasu nan za ka kwafa. Sai ka zo ka taɓa wajen open. So dama ka riga ka yi rijista, ka yi installing ɗin wannan abar sabuwa. So sai ka zo ka yi rijista, amma za ka yi amfani da wannan referral code ɗin nasu ne. So tunda ba mu da rijista, bari mu taɓa wajen da aka rubuta login ɗin nan, sai mu shiga mu yi sabuwar rijista. So za ku ga ga wajen login ɗin a nan sama kamar haka. So za mu taɓa shi, ga shi nan na taɓa shi wajen login ɗin. So ga shi nan ya buɗe mana nan wajen sign in. So amma tunda rijista za mu, sai mu taɓa can sama, ga shi nan an rubuta sign up. So ga shi nan na taɓa wajen sign up. So ya kawo ni inda zan sa email ɗina da password. So a nan gurin, wato abu na wurin na farko, sai ka sa email ɗinka a nan gurin. A ƙasa kuma sai ka yi creating password, sai ka sa, sai ka zo ka yi ticking ɗin wannan ɗan box ɗin, sai ka zo ka taɓa next. To yanzu bari na sa email ɗina da komai da komai. Gashi nan na sa email ɗina, na sa password. So gashi nan na taɓa next kamar yadda kuke gani. Gashi nan yanzu na yi creating exchanger. So yanzu abin da ya rage min, sai in zo in taɓa wato inda zan sa wannan referral code ɗin nasu da na kwafo. So ga wani ɗan arrow nan a gefe, za ku gan shi, gashi nan nan gurin. So shi za ka taɓa, sai wajen referral ɗin ya buɗe. So duk da referral ɗin optional ne, so amma sai ka buɗe shi, sai ka zo ka yi pasting ɗin wannan referral ɗin nasu da ka kwafo. So sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta next, gashi nan a ƙasa. So gashi nan yanzu mun riga mun gama wato register, sai code da za su tura mana cikin email, za mu je mu ɗauko code ɗin mu sa a nan. So yanzu bari na je email, na je na ɗauko code ɗin da suka tura mana. So gashi nan na shigo cikin email. So wannan shine OTP da suka turo mana. Gashi nan zan kwafe shi, zan je na sa shi a cikin wato inda suka ce a sa. Gashi nan verification code, gashi nan na yi pasting ɗinsa, kawai sai na ce verify. Yawwa, gashi nan email verified. Gashi nan sai suka ce start exploring, start trading. So da ka taɓa wajen start trading ɗin nan, za su kawo ka wajen trading. So mu yanzu ba trading muka shirya yi ba, kawai muna yin KYC ne na Marina. So sai mu koma home. Gashi nan zan taɓa home. Gashi nan na dawo home.
So zan shiga profile ɗina, sai na je na ɗauko UID ɗina, sai na je na sa musu kamar yadda suka buƙata. So in za ka ɗauko UID ɗin naka, sai ka zo ka taɓa wajen profile ɗinka, gashi can sama wajen hannun dama. So za ka ga wato UID ɗinka da email ɗinka, ko in ce da username ɗinka. Kawai sai ka zo sai ka taɓa nan wajen alamar copy ɗin nan, shikenan na copy UID ɗina. So sai na dawo wato cikin application ɗina na Marina. So gashi nan zan dawo cikin application ɗina na Marina. Bayan na dawo, so sai na taɓa wajen next. In na taɓa wajen next, so za su nuna min inda zan sa email ɗina. So sai na fara sa email ɗina da na yi rijista da shi a ita wannan wato exchanger ɗin. Daga nan kuma sai in ƙara sa wannan UID ɗin na da na kwafo. So wannan shine step na uku, wato step na ƙarshe. So da ka zo ka yi wannan, shikenan, kawai sai ka zo ka taɓa nan da aka rubuta submit. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na riga na tura submit yanzu. Gashi nan sun ce, "After the Sybil detection period ends, you can check the result through the Marina Protocol profile section." So duk lokacin da suka wannan, in na zo cikin profile ɗina na duba, zan ga wato sun mun verified. Gashi nan yanzu yana under processing. So idan ka san kana mining na Marina Protocol, so dole ne ka je ka yi wannan task ɗin kamar yadda kuka ga na yi, idan har kana so ka zama eligible na airdrop ɗinsu kamar yadda suka faɗa. So Allah ya ba mu sa'a, amin.